Kamar yadda kake kallo, hanyar da za ka bi ka ɗauko bidiyo daga Facebook zuwa kan memorin wayarka cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel, akwai wata kalma da za ka gani ƙasan wannan bidiyon ta subscribe, sai ka taɓa ta, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabon bidiyo da zarar na ɗora akan lokaci. Idan bidiyon ya burge ka, sai ka danna mai alamar like. Yanzu sai mu je mu fara kallon yadda ake yi a ɗauko bidiyo daga Facebook zuwa kan waya. Za ka yi da fari, za ka shiga Play Store na wayarka ko kuma ka shiga cikin description na wannan bidiyon, zan ajiye maka links ɗin wannan application ɗin. Wannan application ɗin shi za ka je ka ɗauko a Play Store, ko kuma ka duba cikin description na wannan bidiyon, za ka zo ga wannan application ɗin, sai ka je ka ɗauko shi. Abin da nake nufi da description, daidai sunan bidiyon, kan sunan bidiyon za ka taɓa. Kana taɓa kan shi, za ga wasu rubutuka na sun bayyana ta ƙasan bidiyon. Za ga wani bulan rubutu na ya fito, sai ka taɓa kan bulan rubutun nan, direct zai baka wannan application ɗin, sai ka je ka ɗauko shi cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kuma za ka ɗauko ainihin wanda ni nake aiki da shi, domin idan ka shiga Play Store za ka zo gansu sun kai kusan kala huɗu ma ko biyar, sai ka rasa wanne ne ma ainihin original ɗin. To bayan ka je ka ɗauko wannan Play Store, wannan application ɗin, idan kuma kana da shi a wayarka, shi kenan ya wadatar. Abin da za ka yi bayan ka shiga Facebook na wayarka kamar haka. A ce a yanzu ina son in je in ɗauko wani bidiyo ne wanda nake son je in kalla daga baya, ko kuma ina son in ajiye shi dai ko don wata rana, ko kuma in tura ma wani. Abin da za ka yi bayan kana nema dai hakan ga, kana nema, ka zo ka ga bidiyon da kake so ka je ka ɗauko. A misali, a ce wannan bidiyon shi ne nake so in je in ɗauko. Wannan bidiyon na sojojin nan.
Hanyar Maiduguri zuwa Damaturu kenan, hanya ɗaya tilo da ake shiga birnin Maiduguri daga sassan Najeriya.
A ce a yanzu haka shi ne nake so in je in ɗauko, in ajiye shi a kan wayata. Wannan abu ne mai sauƙi. Za ka ga wata alama nan ta sharing, sai ka taɓa kanta.
Sai dai a 'yan kwanakin nan wannan hanya ta kasance
Wannan alaman da kake kallo ita za ka taɓa. Kana taɓa kan alama wannan sharing ɗin, za ka ga ya baka wasu zaɓuka guda huɗu. Da ƙarshe dai ga nan za ka ga alamar sharing da rubutu more option, sai ka taɓa kan shi. Amma a wata wayar ba haka zai baka ba. Ta nan daga ƙasa za ka ga wasu application sun bayyana, sai ka ɗan ja su kamar haka. Bayan ka ja su, daga ƙarshe daidai nan ƙarshen nan za ka zo ka ga wani alaman ɗigo-ɗigo guda uku daga sama, sannan kuma za ka ga alama an rubuta more daga ƙasan wannan ɗigo-ɗigon guda uku, sai ka taɓa kan shi. Kamar yadda ka gani nan, zan taɓa alamar more option. In ya baka wannan kuma shikenan, class. Bayan ka taɓa, sai ka ɗan jira, za ka ga wasu application sun bayyana. Wannan application ɗin da kake kallo shine wanda na je na ɗauko, ko kuma shine wanda ka je ka ɗauko a description, ko kuma ka je ka Play Store ka ɗauko shi. Idan kuma kana da shi a wayarka, shikenan, da shi za ka yi amfani. Sai ka taɓa kan shi. Bayan ka taɓa kan shi, sai ka ɗan jira na ɗan wani lokaci kaɗan ko kafin ya fara. Idan ka jira shi, za ga ya ma fuskar shi da alamar wannan bidiyon da kake so ka ɗauko. Idan network yana da ƙarfi, za ga kai tsaye ya kawo ma wannan wurin. Idan kuma network ɗin naka yana da ƴar matsala, za ga ya ɗan ɓata lokaci ko kafin ya kawo ma nan. Abin da za ka yi, ga wata ƴar kibiya nan kana kallo, wannan abun shi za ka taɓa. Wannan kana taɓa kan shi, za ga ya kawo ma wasu zaɓuka, ga su nan ma dai har kusan guda shida ko bakwai. Wannan ta ƙasan bidiyon za ka ga bidiyo ne idan kana so ka kalla. Wannan ya fi kowanne sauƙin cin MB data. Wannan mai 144 ɗin nan za ga zai ci data 3.1. Daga nan kowanne dai za ka ga yanayin MB datan da zai ja, amma kowanne da kalan yanayin quality da bidiyon zai hito ma bayan ka ɗauko shi. Idan kana da MB data mai yawa, za ka iya ka zaɓi wannan. Idan kuma ba ka da MB data mai yawa, sai ka zaɓi wannan mafi ƙarancin cin MB data. Wannan shi kuma wurin alamar music ɗin nan, shi ko abin da yake yi, idan audio kawai kake so ka saurara, ma'ana in magana kawai kake so ka ji ba tare da kana kallo ba, zai zama audio, sai ka taɓa kan shi. Kaga in waƙa ce, ba ruwanka, kawai za ka taɓa nan kawai ka saurari waƙanka in ma menene. Yanzu dai ina fatan dai ka fahimci abin da nake nufi. Yanzu zan jarraba da wannan mafi ƙarancin cin MB data, sai ka taɓa kan shi kamar haka. Kana taɓawa kan shi, idan ka ja ta sama, za ka ga Ga nan yana tafiya kamar yadda kake kallo sannu sannu. Idan network ɗin naka yana da ƙarfi, ko kafin ka jawo ma bidiyon ya riga ya gama sauka a wayarka. Idan network ɗin naka yana da matsala kuma, za ga ya daɗe sosai ko kafin ma ya fara tafiya. A yanzu yanayin MB, yanayin datan da yake wayarka, yanayin da tafiyan wannan bidiyon. Kamar yadda kake kallo, ga nan wani bula-bulan abu yana tafiya, yana ƙoƙarin ya haɗe da ɗan uwan shi. Sai mu ɗan jira na ɗan wani lokaci ko kafin ya gama abin da yake yi. Kamar yadda kake kallo a yanzu, bidiyon ya riga ya haɗa downloading. Kawai za ka shiga memorin wayarka bayan ka ga ya riga ya haɗa downloading. Da ka shigo memorin wayarka kamar haka, shigo cikin bidiyon ka, ya danganta ko dai gallery za ka shiga ko kuma ka shiga memory, duka duka ɗaya ne. Kana taɓa kan shi kamar haka, ka yi playing, za ga ka je ka ɗauko abunka yadda ranka yake so ba tare da wani ɓata lokaci ba. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel, akwai wata kalma da za a gani ƙasan wannan bidiyon ta subscribe, sai ka taɓa ta, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da kai dukkanin sabon bidiyon da zan ɗora nan gaba. Idan bidiyon ya burge ka, sai ka danna mai alamar like. Sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.